Kai, 'ya'yan da ka haifa a gidanka, za ka zo ka sami 'ya'yanka ne, mahaifiyarsu guda, mahaifinsu guda, tarbiyya ka ba su iri ɗaya, amma ɗabi'unsu daban-daban ne. 'Ya'yanka, to balle kuma ka ɗauko duniya baga baki ɗayanta ka ce kana so ta zama ita ma iri ɗaya, ai kaga wani abu ne da ba zai yiwu ba. Shi yasa wani lokacin mutum zai ta mamaki, ya ga wallahi shi bai taɓa sata ba, ƴaƴan babansa bai sata ba, kakansa bai sata ba, matarsa ba ta yi ba, wannan bai ba, amma sai ya haifo ɗa kasu gurmin ɓarawo, kuma babu irin tarbiyyar da ya bashi ba. Ba ma ke ɗan ma haddace Qur'ani, ya yi koransu, saboda shi al'amarin Allah sai shi kawai. Shi yasa kullum ka roƙi Allah ya gyara ma zuriyarka. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Addu'a zaka rinka yi, Allah ya gyara ma zuriyarka malam. Wallahi ba ƙarfin ka ba ne, ba dabarun ka ba ne, amma dai ka tashi ka yi ƙoƙari matsayin ka na dan adam, zaka kai gaci insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika wanda babu canji a cikinta. Me ake nufi cika? Wani irin cika ta wanda ba za a zo a ƙara maimaita ta ba. An faɗe ta kuma ta tabbata. Wace kalma ce? Ita ce la'amla anna jahannam. Ubangijinka ya ce wallahi sai na cika wutar jahannama. Ku ga kai, 'ya'yan da ka haifa a gidanka, za ka zo ka sami 'ya'yanka ne, mahaifiyarsu guda, mahaifinsu guda, tarbiyya ka ba su iri ɗaya, amma ɗabi'unsu daban-daban ne. 'Ya'yanka, to balle kuma ka ɗauko duniya baga baki ɗayanta ka ce kana so ta zama ita ma iri ɗaya, ai kaga wani abu ne da ba zai yiwu ba. Shi yasa wani lokacin mutum zai ta mamaki, ya ga wallahi shi bai taɓa sata ba, ƴaƴan babansa bai sata ba, kakansa bai sata ba, matarsa ba ta yi ba, wannan bai ba, amma sai ya haifo ɗa kasu gurmin ɓarawo, kuma babu irin tarbiyyar da ya bashi ba. Ba ma ke ɗan ma haddace Qur'ani, ya yi koransu, saboda shi al'amarin Allah sai shi kawai. Shi yasa kullum ka roƙi Allah ya gyara ma zuriyarka. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Addu'a zaka rinka yi, Allah ya gyara ma zuriyarka malam. Wallahi ba ƙarfin ka ba ne, ba dabarun ka ba ne, amma dai ka tashi ka yi ƙoƙari matsayin ka na dan adam, zaka kai gaci insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika wanda babu canji a cikinta. Me ake nufi cika? Wani irin cika ta wanda ba za a zo a ƙara maimaita ta ba. An faɗe ta kuma ta tabbata. Wace kalma ce? Ita ce la'amla anna jahannam. Ubangijinka ya ce wallahi sai na cika wutar jahannama. Ku ga kai, 'ya'yan da ka haifa a gidanka, za ka zo ka sami 'ya'yanka ne, mahaifiyarsu guda, mahaifinsu guda, tarbiyya ka ba su iri ɗaya, amma ɗabi'unsu daban-daban ne. 'Ya'yanka, to balle kuma ka ɗauko duniya baga baki ɗayanta ka ce kana so ta zama ita ma iri ɗaya, ai kaga wani abu ne da ba zai yiwu ba. Shi yasa wani lokacin mutum zai ta mamaki, ya ga wallahi shi bai taɓa sata ba, ƴaƴan babansa bai sata ba, kakansa bai sata ba, matarsa ba ta yi ba, wannan bai ba, amma sai ya haifo ɗa kasu gurmin ɓarawo, kuma babu irin tarbiyyar da ya bashi ba. Ba ma ke ɗan ma haddace Qur'ani, ya yi koransu, saboda shi al'amarin Allah sai shi kawai. Shi yasa kullum ka roƙi Allah ya gyara ma zuriyarka. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Addu'a zaka rinka yi, Allah ya gyara ma zuriyarka malam. Wallahi ba ƙarfin ka ba ne, ba dabarun ka ba ne, amma dai ka tashi ka yi ƙoƙari matsayin ka na dan adam, zaka kai gaci insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika wanda babu canji a cikinta. Me ake nufi cika? Wani irin cika ta wanda ba za a zo a ƙara maimaita ta ba. An faɗe ta kuma ta tabbata. Wace kalma ce? Ita ce la'amla anna jahannam. Ubangijinka ya ce wallahi sai na cika wutar jahannama. Ku ga kai, 'ya'yan da ka haifa a gidanka, za ka zo ka sami 'ya'yanka ne, mahaifiyarsu guda, mahaifinsu guda, tarbiyya ka ba su iri ɗaya, amma ɗabi'unsu daban-daban ne. 'Ya'yanka, to balle kuma ka ɗauko duniya baga baki ɗayanta ka ce kana so ta zama ita ma iri ɗaya, ai kaga wani abu ne da ba zai yiwu ba. Shi yasa wani lokacin mutum zai ta mamaki, ya ga wallahi shi bai taɓa sata ba, ƴaƴan babansa bai sata ba, kakansa bai sata ba, matarsa ba ta yi ba, wannan bai ba, amma sai ya haifo ɗa kasu gurmin ɓarawo, kuma babu irin tarbiyyar da ya bashi ba. Ba ma ke ɗan ma haddace Qur'ani, ya yi koransu, saboda shi al'amarin Allah sai shi kawai. Shi yasa kullum ka roƙi Allah ya gyara ma zuriyarka. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Addu'a zaka rinka yi, Allah ya gyara ma zuriyarka malam. Wallahi ba ƙarfin ka ba ne, ba dabarun ka ba ne.
Amma dai ka tashi ka yi ƙoƙari matsayin ka na ɗan adam, za ka kai gaci insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar ubangijinka ta cika wanda babu canji a cikinta. Me ake nufi cika? Wani irin cika ta wanda ba za a zo a ƙara maimaita ta ba. An faɗe ta kuma ta tabbata. Wace kalma ce? Ita ce la'amla anna jahannam. Ubangijinka ya ce wallahi sai na cika wutar jahannama. Ku gane.